Amfanin kabewa a jikin ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka zo tashar AA Boka TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A ci gaba da kawo muku magunguna da muke yi, magunguna da suka shafi lafiyar ɗan adam. A yau mun yi bincike akan wannan itaciya mai suna kabewa. Kabewa dai ba ta da wuyar samu, kuma ba ta da wuyar sarrafawa, kuma ba tsada gare ta ba, domin ko a cikin kayan taushe idan ka je saya za ka ga cewa kabewa tana da cikin abin da ya fi komai yawa a cikin kayan taushe idan ka cire alayyahu da yakuwa. To me za mu yi nan gaba shine abin da za mu gaya muku amfanin da take da shi a cikin jikin ɗan adam. Menene ma amfaninta? Na farko dai kabewa tana taimaka masu ciwon suga, tana taimaka masu ciwon suga wajen rage yawan glucose, sannan kuma tana ƙara yawan insulin da ke jikin ɗan adam, ko kuma da ce insulin da jiki ke samarwa. Baya ga taimaka masu ciwon suga da kabewa take yi, kabewa bata tsaya iya nan ba, kabewa tana gyaran fata. Saboda baiwar da Allah ya mata ne wasu masana kiwon lafiya suke mata da kirarin cewa mai da tsohuwa yarinya. Mutane za su sha mamaki wannan kirari da muka yi wa kabewa, su ce a'a, ya za a yi kabewa a ce tana da wannan sinadari ko kuma tana da wannan sirri amma ba a sani ba. Wannan haɗi da za mu bayyana muku a ƙasa, za mu bayyana muku a kan kabewa shine abin da ake buƙata shine tana da matuƙar amfani, kuma tana kare fata daga zafin rana da rana ke illatawa. Saboda haka ne kabewa tana da matuƙar amfani sosai. Ga yadda ake a samu a sarrafa ta wajen mai da tsohuwa yarinya. A samu ruwan kabewa kamar kwatar kofi, ɗanyen ƙwai guda ɗaya, ko kuma in ce cokali ɗaya na zuma da kuma cokali ɗaya na madara, a cakuɗa, a shafa, a caccakuɗa su, sannan a bar shi tsawon minti 20 a wanke. Ma'ana idan ka haɗa wannan haɗin yadda aka ce, za a samu ruwan kabewa kamar kwatar kofi, ɗanyen ƙwai guda ɗaya, cokali ɗaya na madara, cokali ɗaya na zuma, za a haɗa su a cakuɗa su a shafa. Misali ki shafa a jikinki ko jikin fatarki tsawon minti 20, sai a wanke da ruwan ɗumi. Ki aikata, za ki sha mamaki insha Allahu. Ki gwada shi tsawon a haka za ki yi shi, misali ki yi shi sau uku duk sati, a ce a sati ma ki yi shi sau uku, za ki sha mamaki ki ga irin abin da kabewa take da kuma irin taimakon da take. Kabewa ɓangaren lafiya ta zuciya tana taimakawa zuciya, tana ƙunshe da wasu sinadarai da ke rage yawan cholesterol a jikin ɗan adam, wanda hakan ke taimakawa zuciya. Amma waɗannan yana ƙunshe ne a 'ya'yan na kabewar, don haka za a iya ɓare shi ana ci. Ma'ana idan ana so wannan kabewa ta taimaka ma wajen ɓangaren zuciya shine duk da tana da sinadarin cholesterol, yadda ake amfani da ita za a dinga ɓare 'ya'yan ne ana ci, insha Allahu za a samu sauƙi. Ga kuma rigakafin cutar daji da take da shi. Duk abincin da yake ɗauke da wani sinadari da ake kira da beta carotene na baiwa jiki kariya daga cutar daji. Wannan bayani ya fito ne daga cibiyar bincike akan cutar daji ta ƙasar Amurka, kuma an tabbatar da kabewa na ƙunshe da wannan sinadari mai yawa. Sannan ga maganin majina da kabewa take, maganin majina ko kuma in ce maganin majina, sannan kuma yana maganin gajiya. Sinadarin potassium na taimakawa wajen wartsakewa daga gajiya da ake fuskanta wajen aikace-aikacen yau da kullum. Ita kuma kabewa na ƙunshe da wannan sinadarai kenan. Shan kofi ɗaya na dafaffiyar kabewa na sawa a ji garau, ma'ana za a ji sauƙi sosai. Bunƙasa garkuwar jiki. Don samun garkuwar jiki mai ƙarfi sai a juri shan kabewa. Insha Allahu za a samu abin da ake buƙata, sannan kuma lafiya za ta ƙaru, jiki zai ƙara lafiya da sauransu. Kar ku manta idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna mana subscribe, sannan yawan yin like ɗinku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa, da kuma yawan yin comment ko kuma a yi mana sharing da like. Mun gode, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Tashar AA Boka tashar ku ce.
Mun gode.